Ƙasar ta Ghana ya zayyana kashi uku na yadda Hausawa suka shiga ƙasar ta Ghana tun ƙarni na 14. To sai dai Baba Abdullahi, wanda kuma shine shugaban gidan rediyon Marhaba FM da ke birnin Accra, ya fara ne da shaidawa abokin aiki na Usman Minjibir dalilin da yasa ya kafa gidan rediyon na Hausa.
Wato abu ne da yake na farko sai mu ce mu rayar da Hausa. Na biyu kuma asalinmu ita ce Hausa. Kuma ba mu da wani yare da muke amfani da shi a nan ƙasar Ghana musulmai sai a Hausa. Kuma a shekara ta 2013, ranar da ake bikin wato independence, samun 'yancin kai, an yi declaration cewa Hausa is the lingua franca of the Muslim community a Ghana duka baki ɗaya, ba lalle a nan ka ba. Sa'an nan kuma a shekara
Aka ayyana hakan a gwamnatance.
Eh, a nan aka sa kan brochure na independent. Sa'an nan kuma na dace da yake na yi siyasa ƙwarai. Sa'an bayan haka kuma sai dace a lokacin da aka zo wannan jamhuriya ta huɗu a shekarar 1993, sai aka ce a dubi harsuka da za a iya amfani da su a majalisa dokoki na ƙasa. Sai aka ce in mutum ya zama na an zaɓe shi ya zama ɗan majalisa, ya zo majalisa baya turanci, amma mutane shi sun zaɓe shi suna son shi, ya kenan? Sai aka ce to a duba harsuna da yake ana amfani da sunan ga a rediyo, sai aka samu Hausa a ciki. Wato a Ghana nan za ka iya ka je majalisar dokoki kai Hausa.
An yadda kamar yadda a Najeriya yake, kama a Kano an yadda ɗan majalisa ya Hausa, haka nan a Ghana ma.
A Ghana nan ba ai an ka ce Kano, wannan jihar Kano kenan, amma ba federal ba, ko ba haka ba? Amma nan majalisar dokoki na ƙasa duka baki ɗaya aka yadda ai Hausa. To sai ya sa muka ga kamar Hausa tana da muhimmanci ƙwarai a nan Ghana, ba lalle birnin Accra kawai ba. Kowane ƙauye zaka je daga nan har arewa zaka ga Hausa tana da tasiri. To sai dace da muka samu dama domin kafa gidan rediyo, wallahi aiki ne mai ke yana da wuya ƙwarai, kuma sai da kuɗi. To amma alhamdulillah iya mun yi, kuma har yanzu mutane suna cin amfaninsa, kuma ana rayar da Hausa. Wato abin da ya sake.
Kamar ko yanzu a Ghana akwai ƙididdiga da take nuna adadin Hausawa ko kuma masu magana da harshen Hausa a Ghana?
Eh, akwai. Domin in za ka yi bincike sosai, baya ga Najeriya, Niger, Hausa ita ce, Ghana ita ce ta uku. Ana amfani da harshen Hausa a Ghana fiye da Kamaru. Amma in za ka duba adadin yawan mutane, ka san Ghana, al'umman Ghana sun fi yawa da mutanen Niger. In za ka ma auna ta wurin, amma akwai Hausawa a Niger. Ka gane ko? To amma nan ga Hausawa da ke nan Ghana, wato Hausawa ne wanda iyaye da kakanni aka fito daga Niger ko Najeriya aka zo. To shi yasa wannan recognition nan ba shi, amma an dace. Misali zan baka, marigayi tsohon mataimakin shugaban ƙasan Ghana, Alhaji Aliyu Muhammad, Bahaushe ne. Kaga inda ma Bahaushe inda har ya zama mataimakin shugaban ƙasa karo biyu.
Wato Hausawa sun taka rawa a Ghana.
Kwarai, kuma ba lalle a ce jiha ɗaya ba, jihohin Ghana duka. To shi sa ga Hausa tana da muhimmanci. Zan gaya maka, bayan da harshen Akan, Hausa ita ce ta biyu a Ghana duka. Duk inda za ka je, sai dai Hausan kana gani ko nan ma da muke cikin birnin Accra, daga kaman Tungan Kada inda nike, da Tungan Malam zuwa Tungan Kada zuwa Nima, za ga Hausan ya bambanta. Za ka je Sabon Zango kaga Hausan su daban ne.
Kamar dai da ko a Najeriya ma da Nijar ko ina akwai dan wannan bambancin haka.
Bambanci.
To misali Hausawan nan, yawan mutanen Ghana miliyan 27.
Miliyan gurin 30 ne.
Kusan 30. Za a cewa kamar Hausa za su yi miliyan 10 haka?
A'a, wato ba Hausawa ake duba, ana Hausa ake.
Yaran Hausa.
Yaren Hausa. Akwai wasu ƙabilu, kayan kaje arewacin Ghana akwai ƙabilan Dagomba, sun fi kowane ƙabila yawa. In suna yaren su zaka ga akwai suna ana za ka tsinci Hausa a cikin harshen, domin asaliyansu akwai tarihi nan ga wato wanda dan uban wanda ya kafa daular Dagomba daga Zamfara yake. Sa'an nan wasu kuma sun ce kaman ainihi Zamfara ma ya yada zango ne, amma daga Gombe yake. Shi sa ake ce musu Dagomba, daga Gombe ko Dagombawa.
To yanzu misali ga Hausa ana yi a Ghana, ga Hausawa, shin yaya aka yi Hausawa suka shigo Ghana?
Wato yana da dogon tarihi ne, ana da kashi uku. Akwai waɗanda 'yan kasuwa ne na bayi, sa'an nan akwai malumma wanda suka yada addini, sa'an nan kuma akwai soja wanda Turawa masu mulkin mallaka na British suka kawo su. To in za mu fara da na farko, su ne kamin ma addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa. To lokacin suna tasowa ne daga can arewacin Najeriya zuwa gari da ake ce Masalga a arewacin Ghana. Ana da kasuwa na bayi, to nan suke zuwa. To dalili kuwa saboda jangoro, sai su ce za mu gun jangoro, gun jangoro. To su zo da bayi shi a sai goro. Akwai wani gari ake ce mai Daboya kusa da Salga, ana haƙan gishiri kamar da ake haƙo zinariya. To sai su saya su tafi da shi, kuma sukan zo da kayan saki da mabuga rini, aikin rini. To wannan aka san Hausawa da shi suka ce zuwa. To gunjan goron, wato lokaci zuwa lokaci shi zama gunja, har ya zama Gwanja. To she kabilan da ke nan a nan Salga zuwa Daboya zuwa Damangu, she suka ɗauki sunan, she saura Gwanjawa. Kamar shi John Muhammad Bagwanje ne, an ce asalinsu daga Mali ne. To amma sai Hausa zo shiga cikin al'adunsu. Da shi zaka ga Gwanjawa akwai al'adu da yawa, zaka ga sun yana ɗan shiga kamar al'adun Hausa. An ce wai zama da madakan kanwa ko to yanda aka yi kenan, waɗanda suka fara zuwa kenan.
Shi ke kawo farin kai.
Amma a wannan lokacin suna tuƙewa ne daga garin Salga, ba su ƙetare gulbi su zo kudancin Ghana, suna kasuwancinsu. Na biyu kuma akwai malumma waɗanda suka zo suka yada addinin Musulunci. Bayan Wangarawa su ne farko waɗanda suka zo da addinin Musulunci a Ghana. To sun Wangarawa kasu sun haɗa da kasuwanci ne, amma su Hausawa malumma da su sun zo ne suka yada addinin Musulunci, suka kafa makarantayya. Shi yasa kana jin Ghana sai ka makaranta system. Ina ka samu wannan kalma?
Hausa.
Hausa ne, makaranta system. Su ne wannan Hausawan, akwai su da yawa, kamar shi Malam Yakubu da ya zamna Yendi, wanda ya haifi Malam Sallau. Malam Sallau ya haifi Amadu Kumasi, Amadu Kumasi ya haifi Ibrahim Kumasi, wato tsohon
Sufeto Janar na Najeriya.
Kuma to baya ga wannan kuma sai aka samu tarihi lokacin da Turawa masu mulkin mallaka Birtaniya suka zo garin Cape Coast. Kaga Cape Coast da suka zo nan bakin teku kasuwanci, to sai suka nemi su shiga jihar Ashanti, daular Ashanti, domin akwai zinariya. In fact akwai wani gari kusa da kuma shi ake ce mai Obuasi, ana haƙan zinariya ya kai shekara 200. To wanda Turawa suka fara azama zinariya zuwa garin Cape Coast Bagobiri ne. Don shi akwai nan unguwa cikin Obuasi ake ce mai Bagobiri area, yana nan har yanzu. To sai shi wa'annan Turawan sai suka nema bayan sun shekara 50 a nan Cape Coast zuwa bakin teku Accra, Cape Coast zuwa Elmina, Takoradi, sai suka nomi su shiga Ashanti zuwa arewaci na Ghana yau. To sai Asanti suka kiya, domin su Asantin lokacin su wa'anga Fanti kenan, su kuma kaga Fanti da Asanti duka yaren su ɗaya, amma akwai ɗan bambanci kaɗan. Sai suka nemi wato su su zama shamaki tsakanin su da Asanti, domin lokacin an shekara 50 sun iya rubutu suna turanci, ka gane ko?
Rubutu da karatu.
Shi kuma Asanti babu mai wannan ilimin na zamani. Sai Asanti kuma da yake sun taɓa yaƙan Fanti, suka yi galaba kan su, suna ganin kamar ga bayi ne, ya za a ce bayi mu da Tura za mu yi su a'a. Su kuma Tura suka ce ai ba kwa jin yaren turancin da shi, ku bari su da suke mu yi suna tarjama. To ba a dace ba. Wato shekarar 1825 kenan. To sai Turawa suka ce to za su yi ɗabara so a yaƙi Asanti. Da suka je shi Asanti suka yi galaba. Bayan an haka nan sai aka ce to shikenan, ana nan a kwana a tashi, ba a samu dace ba. Sai kuma daga nan ake fitowa ake biyo cikin Ashanti ake zuwa da bayi nan garin Cape Coast. Domin ka taso daga arewa sai ka shigo Ashanti sana ka zo Salga, eh, in ka taso dole sai ka bi cikin jihar Ashanti.
Daga can Salga.
To sai su a Turawan ko suna ganin ya kamata su faɗaɗa mulkin su. Asanti sun musu shamaki.
Sun yi musu shamaki.
To sai aka kawo wani baturen kuma shekara 1845, to sai ce shi ya yi maganin Asanti. Sai je Karibiya ya kawo baƙaƙe, ya kawo su Sierra Leone, ya ba su horon soja, ya ɗauko wasu baƙaƙe ma daga Sierra Leone, aka zo aka sake gwabza wani yaƙin kuma. Har yanzu Asanti suka yi nasara, suka ƙara nasara.
Suka yi ƙara nasara.
Sai aka rasa yadda za a yi da su. Shikenan. To alif shekara 1865, to lokaci akwai wani batu da ake ce ma Naval Lieutenant Glover, shi ke in charge a Lagos. To shi ne sai wai ya je sojan ruwa ne, sai je arewacin Najeriya kamar wurin Niger, wai around the Niger, haka tarihin ya nuna.
Sojan ruwa ne.
Sai ya samu matasa 'yan arewacin Najeriya, sai ya ɗauko su ya kawo su Lagos kar 1865. Yau ya ba su horo na musamman.
Aka ba su horo na musamman.
To sai koma Ingila, sai je nemi izini, ya samu wasu matasa Hausawa Amma yana ganin in ya je da su lokacin an sa magana suna Gold Coast, Gold Coast. To su kuma suna neman su je su haƙo zinariya da kayayyakin albartun ƙasa. Asanti sun hana su. Kuma a wa'annan ababen akasari cikin jihar Ashanti yake, yana ƙarƙashin su Asanti ne. To shine sai aka bashi. To mu kakanninmu kenan. Ni kakana ana ce mai Abdullahi Maso Kano, soja. Akwai Officer Zarno dan Barno. To shugaban sa ce mai Officer Ali. Da aka zo da su, aka je su garin Elmina kusa da Cape Coast a shekarar 1874. An ce wasu 200 ne, wasu suka ce kuma 300. To su ne suka je suka kuma Asanti kaca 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 kaca, har suka kama shi sarkin Asanti a wannan lokacin ake ce ma Ajiman Prempeh the First, Ajiman Prempeh na farko. Da suka kama shi sai aka kai shi nan kurkun nan da kaje ka gani daga Cape Coast, amma na Elmina inda aka je aka aje shi kenan, da shi da wasu kaɗan. Sai Asanti bayan wani lokaci suka tada buri, shi kenan sai suka ƙetara da shi sai Sierra Leone. Daga Sierra Leone sai suka kai shi Social Island can kudancin Afirka inda aka je.
Amma kafin mu yi gaba, kamar an yi amfani da Hausawa an yaƙi Asanti, wannan bai jawo kamar rashin aminci ba kawo yau?
To bari mu baka labarin yadda aka yi. Bayan an yi wannan yaƙin, Hausawa su yi galaba, har shi sojan aka kara mai, aka a maimako a ce mai lieutenant, aka ba shi girma na captain, na ba captain. Sai aka sa su waɗannan runduna da Glover Houses, sunansu kenan, Captain Glover Houses. To sai dace yanda Hausawan nan suka yaƙi Asanti, sai Asanti suka ce kai, waɗannan mutane wato mazaje ne, waraza ne, ba ka faɗa kuma da wanda Ya fi ƙarfinka.
ya fi ƙarfinka.
Da dole dalilin da kaga kama Hausa ta samu karɓuwa a birnin kuma shi da Ashanti duka, ka gani ko?
Saboda bajinta.
Bajinta na Bahaushe. Sa'an nan kuma bayan haka kuma su Asantin ma kamin hakan akwai wasu malumman Hausawa da suka zo, har sarkin Asanti na wani lokaci shekara 1700 da wani abu a iso masalla suka don ba su iya rubutu ba. Hausawa ne malumma da ke rubuta musu wasiƙa, alƙalanci suka haka nan. To shesa su Asantin dole suka dace da Hausawa don a yi zaman lafiya, kuma ma sun sai su zo suna neman kariya ma daga wurin Hausawa. To bayan haka su waɗannan sojoji sai aka raba su, aka shiga da su arewaci Ghana da arewa maso gabas, arewa maso haka nan aka rarraba su. Ƙarshe dai da komi ya lafa sai aka dawo da wayansu su Kumashi, da su ne waɗanda suka zama gimshikin waɗanda ake ce ma West African Frontier Force. Da su aka fara aikin soja kamin ma yaƙin duniya. In ka je nan ga military academy inda ake horar da sojoji, in ka je zaka gani an zana kullum shiri, takin su kenan.
Baba Abdullahi kenan, masanin tarihi kuma shugaban gidan rediyon Marhaba FM da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. To ma saurare, duka duka daga haka muka kawo ƙarshen.